وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Lahadi 20 ga watan 6, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 22. Mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a karatunmu na ƙarshe mun tsaya a ƙarshen aya ta 35 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Fadin Allah ta'ala: yawma yuhma 'alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Yau za mu tashi farkon aya ta 36, faɗin Allah ta'ala: inna iddatash shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Fatan mu Allah ta'ala ya samu karanta daidai, mu fassara daidai, ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: inna iddatash shuhuri 'inda Allah 12 shahran. Lalle adadin watanni a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, wato wannan adadi guda 12 ne. Ma'ana adadin watanni a gurin Allah guda 12 ne fi kitabillah, a cikin littafin Allah. Yawma khalaqa as-samawati wal ard, tun lokacin da Allah ta'ala ya halicci sammai da ƙasai. Minha arba'atun hurum, a cikin wannan guda 12 akwai guda huɗu wanda suke masu alfarma, ba a yaƙi a ciki, ba a laifi a ciki, ba a zalunci a ciki. Zalika ad-dinul Qayyim, wannan shine addini daidaitacce a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fala tadlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawukanku a cikin waɗannan watanni guda huɗu, waɗannan watanni guda huɗu. Wa qatilul mushrikina kaffa, ku yaƙi mushrikai gaba ɗayansu, kama yuqatilunakum kaffa, kamar yadda suke yaƙar ku gaba ɗayan ku. Allah ya ce: wa alamu, ku sani, anna Allah ma'al muttaqin, lalle Allah ta'ala yana tare da masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga Abi Bakra, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi huɗuba a hajji, sai yake cewa: ala inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Lalle zamani ya juya kamar siffarsa lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Yace as-sanatu 12 shahran, suna jere suna jikin juna, su ne Zulqa'da da Zulhijja da Al-Muharram. Waɗannan watanni ne masu alfarma. Muna gane ha? Su ne Zulqa'da wa Zulhijja wal Muharram wa Rajab Mudar, da kuma watan Rajab amma na Mudar, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, wanda yake tsakanin Jumada da kuma Sha'ban. Kaga daga wannan watan da muke ciki sai me? Sai Rajab.
Daga Rajab sai wani wata? Sha'ban. Kaga yana tsakanin Jimadal Akhira da kuma Sha'ban. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alladhi bayna Jumada wa Sha'ban. Thumma qala ayyu yawmin hadha? Manzo Allah ya ce wannan wace rana ce? Qulna Allahu wa rasuluhu alam. Sai muka ce Allah da manzansa ne sani. Kaga ranar hajjin sa ne da ban kwana. Amma ya ce wace rana ne wannan? Suka ce Allah da manzansa ne ya sani. Hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismi. Sai da ma muka yi tsammanin Annabi sallallahu alaihi zai kira wannan ranar ne da ba asalin sunanta ba, kamar zai canja mata suna. Shi yasa suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Qala, sai ya ce alaysa yawman nahr? Yau ba ita ce ranar yanka, ranar suka ba? Yau ba ita ce ranar 10 ga wata ba? Qulna bala. Thumma qala ayyu shahrin hada? Wannan wani wata ne? Qulna, sai muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafiya sani. Fasakata, sai ya shiru, hatta zananna annahu sayusammihi bighairi ismi. Ita ma kanta wannan watan sai muka ɗauka cewa shi ma wannan watan zai ambace shi ba da sunansa da muka sani ba. Sai ya ƙara cewa alaysa dhal hajja? Wannan ba shine watan aikin hajji ba? Qulna, sai muka ce bala, haka ne ya ma'aikin Allah. Thumma qala, sai ya ce ayyu baladin hada? Wannan wani gari ne? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismi. Qala alaysatil baldatu? Qulna bala. Bayan ya tambayi rana da wata da gari, tunda dukkan su masu alfarma ne, to sai kuma ya ce fa inna dima'akum wa amwalakum. Mai riwayar hadisin ya ce wa asibuhu kala, kuma ina jin ma ya ce wa a'radakum, da mutu kaga wato jininku da dukiyarku da mutuncinku, alaikum haramun, haramun ne a gare ku. Ma'ana haramun ne musulmi ya zubar da jinin musulmi, haramun ne musulmi ya taɓa dukiyar musulmi ba ta hanyar halali ba, haramun ne musulmi ya taɓa mutuncin musulmi ta kowace irin hanya, sai in hanyar da shari'a ta yadda, in ta yadda. Amma haramun ne ka zubar da jinin ɗan uwanka, ko da sunan siyasa, ko da sunan daba, ko da sunan fashi, ko da sunan kidnapping. Wannan haramun ne, in ka ji Allah zai kama ka. Haka dukiyar mutum, haramun ne ka ci mai dukiya ta hanyar sata, ko ta fashi, ko ta kwashe, ko ta ƙwace, ko ta zamba cikin aminci. Wannan haramun ne. Sannan haka mutuncin mutum, ba a so ka taba mutum mutuncinsa. Kar ka zubar da ɗan adam mutunci. Shi sa musulunci ya ce in kaga mutum yana laifi, matukan laifin ba kan wani zai faɗa ba, to ka rufa mai asiri. Man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya suturta musulmi, shi ma Allah zai suturta shi a duniya da lahira. Malamai suka ce ko dai ka gan shi bai da sutura, in ka bashi sutura sai Allah ya baka sutura a duniya, baka sutura a lahira. Ko kuma ka gan shi da aibi, ka rufa mai asiri, kai ma sai Allah ya rufa ma asiri na aibinka a duniya da kuma lahira. Ga laifin kai, amma Allah ya ƙyale ka, ba zai ma tambaye ka akan su ba, ba zai ma tuna ma ba. Shi yasa za ga mumini Allah zai kira shi ya ce ka aikata kaza, ka aikata kaza. Sai ya gama akwai waɗansu manyan laifuka da ya san ya aikata amma ba ambata masa ba. Ma zai tambayi Ubangiji, Ubangiji zai tabbatar mai kamar yadda na suturta ka a duniya, to na suturta ka ma a wannan lahira. Amma kana tozarta mutane akan laifinsu, to kai ma za a tozarta ka. Muna gane ha? Ka hurmati yawmikum hada, kamar yadda wannan ranar taku take mai alfarma, fi shaharikum hada, a cikin wannan wata naku mai alfarma, fi baladikum hada, a cikin wannan gari naku mai alfarma. Sai ya ce wasatalqawna rabbakum fayas'alukum an a'malikum. To kowa daga cikin ku ya sani za ku gamu da Ubangijinku. In kun gamu da Ubangijinku kuma zai tambaye ku ayyukanku. Duk aikin da kai za a tambaye ka. Ba dan Allah bai sani ba, dan ya faɗa a hadisul qudus ko ya ce inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Ayyukan ku ne gaba ɗaya ake taskacewa a aje muku. Ranar alkiyama za a bujiran muku da su. Duk wanda ya samu alkhairi to Allah zai godewa, amma duk wanda ya ga sakamakon sharri to kar ya zargi kowa sai kansa. Saboda ƙa'ida ta ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasulan wa kafa billahi shahida. To wannan hadisin Sai Annabi sallama ya karce ala la tarji'u ba'di dullalan. Kada ku juya a bayana ku zama batattu. A wata riwayar kuffaran, kada ku juya a bayana ku zama kafirai. Me zai mai da ku batattu ko kafirai? Shine yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Sashen ku ya ringa dukan wuyan sashi. Ma'ana musulmi ya ringa yakan musulmi. Musulmi ya ringa kashe musulmi. Musulmi ya maida dan uwansa musulmi a matsayin hadab. Wannan sai yana ma cewa ashe kashe musulmi ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Manzo Allah ya siffanta shi da kafirci. Da kafirci. Ma'ana ba wanda yake kashe musulmi sai wa? Sai kafiri. Da haka matsayinka na musulmi, in ka kashe musulmi dan uwanka, to kayi ɗabi'a irin ta kafirai ko da baka zama kafiri ba. Manzo Allah sallama yake cewa ala hal ballagt, shin na isar da sako? Ala liyuballigi shahidul ga'iba, wanda yake a wannan farfajiya to lalle ya sanar da wanda baya nan. Fala'alla man yuballighuhu yakunu aw'alahu min ba'd man sami'a, la'alla wanda za a isarwa, muna gane ha, to sai ya zama yafi kiyayewa ga wanda ya ji. Zaka isarwa da mutum sako kuma ya fika kiyayewa. Muna gane ha? To mu mai mahallin shahid a nan gurin shine ala inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Mana zamani ya juya akan sifarsa ta da, kamar yadda aka kamar tun daga ranar da aka halicci sammai da ƙasai ya dawo wannan sifar. Wata goma sha nawa ne? 12 ne. Muna gane ha? Shi yasa ne ya ce as-sana 12 shahran, shekara wata 12 ne. Minha arba'atun hurum, a cikin wannan shekarar wata 12 akwai nawa? Guda huɗu masu alfarma. Shi hadisin sai bayyana masu, ya ce thalathatun mutawaliyat, guda uku a jere suke: Zulqada, Zulhijja, Almuharram, a jere suke. Zulqada watan 11 ne, Zulhijja watan 12 ne, Almuharram watan 1 ne a jere suke. Daga nan sai Safar, sai Rabiul Awwal, sai Rabiul Thani, sai Jumada Ula ko Jumada Awwal ko sai Jumada al-Akhirah. In ka hada guda nawa? Guda shida. Kaga an samu watanni guda nawa? Wajen guda huɗu kafin a je kan Rajab. Shi kuma Rajab yana cikin me? Jimadal Akhira. Ana gama Jimadal Akhira sai mai? Sai Rajab. Ana gama Rajab sai Sha'ban. Shi sai ya ce shi yana tsakanin su. To nan ma abin da Allah yake gaya mana shine inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran. Lallai watanni a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, adadin watanni a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala guda 12 ne. Wannan adadin watannin guda 12 kuma su ne adadin mai shekara. Fi kitabillah, a cikin littafin Allah. Wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da fi kitabillah shine fi hukumillah, a cikin hukuncin Allah da abin da ya tsara. Wanda daga cikin malamai suka ce fil lauhil mahfuz ake nufi, shine fi kitabillah, cewa haka yake a rubuce a lauhil mahfuz. Mun gane wannan? Yawma khalaqa as-samawati wal ard, tun daga ranar da aka halicci sammai da kasai. Minha arba'atun hurum, a cikin waɗannan watannin masu alfarma to akwai guda huɗu waɗanda, wato a cikin watanni 12 akwai waɗansu guda huɗu masu alfarma. Malam ya ce fa hadha mimma kanat al-arabu aidan fi al-jahiliyya tuharrimu. Wannan iya daga cikin watannin da Larabawa a zamanin jahiliya suke girmama su. Wa huwa alladhi kana alaihi jumhuruhum illa ta'ifatun minhum. Wannan shine abin da suke akai su kansu Larabawa tun kafin zuwan musulunci, sai dai waɗansu jama'a daga cikin su. Ana kiran wannan jama'a albaslu. Kanu yuharrimuna min as-sanati thamaniyata ashhurin ta'ammukan wa tashdida. Su kuma watanni masu alfarma a gurin su guda takwas ne, ba guda huɗu ba. Mun gane? Su guda huɗu ne, a guda takwas ne ba guda huɗu ba. Amma mu watanni masu alfarma a gurin mu guda nawa ne? Guda huɗu: Zulqada, Zulhijja, Almuharram da kuma Rajab.
Ba a zalunci a ciki, duk da haramun ne yin zalunci a kowane wata. Ba a yaƙi a cikinsu, ba a aikata laifi a cikinsu. To da haka a cikin wancan hadisin sai yake cewa akwai guda uku mutawaliyat, akwai kuma guda ɗaya wanda yake tsakanin Jimada al'akhira da kuma da me da kuma Sha'ban. Amma a cikin hadisin ya ce abin da ake nufi Rajab na Mudar, na ƙabilar Mudar. Saboda me? Idan ka samu Rabi'a, su kuma wani watan suke ɗauka daban, sai shi ne Rajab. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai nuna ba Rajab na Rabi'a ba, ana nufin Rajab na Mudar. Mun gane wannan? Sai ce zalika dinul Qayyim, wannan shine addini daidaitacce. Wata 12 a shekara, guda huɗu masu alfarma, ba guda takwas ba, kuma cikon na ɗayan ma na Mudar ba na Rabi'a ba. Wannan shine addini daidaitacce. Malam ya ce hada huwa shar'ul mustaqim, wannan ya ce shari'a daidaitacciya, min imtithali amrillahi fima ja'ala min al-ashhur al-hurum, saboda riko da umarnin Allah a cikin abin da ya sanya na watanni masu alfarma. An gane? Kuma a tafiyar da su haka shine dalika dinul Qayyim. Sai Allah ya ce fala tadlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawukanku a cikin waɗannan watanni masu alfarma. An gane? Ai fi hadhihi al-ashhur al-muharrama lianna akidun wa ablagu fil ithmi min ghayriha. Me yasa aka ce kada ku zalunci kanku a ciki? Saboda su waɗannan watannin laifi a waninsu ba daidai yake da laifi a cikinsu ba, saboda su suna da alfarma. Shi yasa za ga ta garin Makka, shi garin Makka ai Allah baya hukunta mutum da abin da ya yi a zuciya in bai yi ba, haka ne? Baya hukunta mutum. Amma a garin Makka Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Duk wanda yayi nufin karkacewa ta hanyar zalunci, to za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Da haka malamai suka ce haka ma watanni masu alfarma, wato watanni masu alfarma uqubar su in kai laifi to ta fito wani watan wanda ba mai alfarma ba. Muna gane ha? Kai hatta in kai kisan kai a cikin su, diyar da ake sa mutum diya ce mugallaza, ba irin diyoyi ba ne da ake faɗa a sauran watanni. Wanda wannan shine mazhabar Imam Shafi'i da waɗansu daga cikin malamai da yawa. Qatada Ibn Di'ama As-Sadusi yake cewa da Allah ya ce fala tadlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawukanku a cikin su, sai ya ce inna dhulma fil ashhuril hurum a'zamu khati'atan wa wizran min adh-dhulmi fi ma siwaha. Zalunci a cikin watanni masu alfarma ya fi girma, zunubin ya fi girma, narkon ya fi girma sama da yin zalunci a wajen wannan watannin. Bari ma misali, mutum ne a wani wata wanda ba mai alfarma bai sace ma 10,000, to laifinsa bai kai laifin wanda ya sace ma 10,000 a cikin wata mai alfarma ba. Mutum ne ya yi wani laifi a watan da ba mai alfarma ba, to wanda ya a wata mai alfarma nasa sakamakon da kamun da Allah zai mai yafi tsanani. Kun gane magana Katada ko? Sai ke cewa in kana zulmu ala kulli halin aziman, tare da cewa dukkan wato zunubi, wato yin zalunci amma kowane hali zunubi ne mai girma, walakin Allah yu'azzimu min amrihi ma yasha, sai dai Allah yana girmama abin da ya ga dama a cikin al'amuransa, kamar yadda Allah yake zabar abin da ya ga dama a cikin abubuwansa. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Ubangijinka yana halittar abin da ya ga dama kuma yana zaba a cikin halittar wanda ya ga dama. To shi sa kata da ya ce inna Allah astafa safaya min khalqihi, Allah ya zaɓi tsababbu daga cikin halittunsa. Istafa min almala'ikati rusulan wa min nasi rusula, A cikin mala'iku Allah ya zaɓi wanda ya mai da su manzanni, haka a cikin mutane ma. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓa a cikin mala'iku ya ce wannan ɗan aiki na ne, kamar mala'ika Jibril. Kuma yana zaɓa a cikin mutane kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wastafa min al-kalami dhikra. Sannan Allah a cikin maganganu sai Allah ya ce shi zikiri yake so, wanda zikiri afdalul zikiri kuma shine alqur'ani. To wannan su Allah yake so. Duk wata magana da za a yi, ambaton Allah ta fi kowace magana kima, ta fi komai daraja. Duk abin da zaka faɗa, sai dai abin da zai iya shiga ƙarƙashin su ko da ba directly ba. Misali da Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Kage ce babu alkhairi a cikin ganawar su, sai dai ganawar da a ciki aka yi umarni da me man amara bi sadaqatin, da sadaqa, aw ma'rufin, ko wani aiki na nagarta wani da shari'a ta san da shi, aw islahin bainan nas, ko kuma aka yi sulhu a tsakanin mutane. An gane? Sannan sai yake cewa wastafa min al-abdil masajida. A ƙasa kuma duka Allah sai ya zaɓi masallaci, shine yafi kima daraja. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada fi buyutin adina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismu yusabbihu lahu fiha bil gudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salati wa ita'iz zakat. To kaga duk wani guri da ka sani, in kana neman gurin da yafi kima, to nan ne masallaci. Shi yasa ba yadda za ku haɗa a masallaci kuna karanta alqur'ani, kuna darasin sa, kuna koya daga alqur'ani, sai Allah ya lulluɓe ku da rahmarsa, sai mala'iku sun kewaye ku, sai Allah ya sa muku nutsuwa, sai Allah yana ambata ku a gurin mala'ikun da suke gurin sa. Yanzu a halin da muke ciki yanzu kenan, a halin da muke ciki kenan yanzu, muna karanta ayoyin alqur'ani, muna yin darasi gwargwadon yadda Allah ya sanar da mu, to dole za ga an samu nutsuwa. Shi yasa za ga duk wanda yake zaune a nan a natse yake. Amma kila da gidan gala kaje da yanzu ka fara zullu. Allah ya tsare mu da gidan gala. Wastafa min ash-shuhuri Ramadan wal ashhur al-hurum. Sannan a watanni Allah ya zaɓi Ramadan da sauran watanni masu alfarma, su Allah ya zaɓa. Kaga komai Allah yana zaɓi. Wastafa min al-ayyami yawm al-jum'a. A ranaku kuma Allah me ya zaɓa? Ranar Juma'a ita ce ranar da kowace rana kima da daraja. Wastafa min al-layali Lailatul Qadr. A darare kuma Allah sai ya zaɓi daren Lailatul Qadr. Shi yasa ya ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadr ya fi wata dubu, wata dubu ya kai shekara 83. In ka dace kai ibada karɓaɓɓiya a cikin daren Lailatul Qadri, to wanda bai yi wannan ba sai ya yi shekara 83 yana irin wannan ibada sannan zai kamo ka. Sai ya shekara 83. Shi yasa duk mutumin da yake da hankali da Ramadana da dare baya bacci. A yanzu ma bai kamata a ce kullum bacci kake ba, a ce kullum kai baka tashi cikin dare ka roki Allah. Shi yasa mutane suke ta magana mun kasa fita daga matsala. Ba za mu fita ba. Hanyar fita da matsala yanzu shine ka daidaita tsakaninka da Ubangiji kuma ka dage da addu'a. Duk waɗannan azzaluman da suka samu a gaba sun fi ƙarfin mu. Su suke da kuɗi, su suke da makami, su suke da kaza, su suke da kaza, sun fi ƙarfinka. Amma in ka daidaita da Ubangiji, ka dawo kana roƙon Allah, to shi kuma Allah zai yaye mu. Amma in ka tafi ka kama wani abu daban, to kuma sai kai ta magagi. Wani abu da muka kasa ganewa, Najeriya ba buƙatar canjin shugaban ƙasa take ba tunda a canjin mutanen ne su canja su zama na Allah, sai Allah ya zama namu. Muna gane? Aka cire Ebele Jonathan, aka sa wani, rayuwa ta canja? Kaga sai ta ci gaba da dagulewa. Shi ma wannan ya sha zagi, aka sallame shi. An sallamo, an kawo ba Hausa kuma. To da haka mu koma ga Allah. Sai ce fa'azzimu ma 'azzama Allah, ku girmama abin da Allah yake girmamawa. Fa inna ma yu'azzimu al-umura ma 'azzamaha Allah bihi inda ahli al-fahmi wa ahli al-aqli. Kadai wanda yake girmama abu shine wanda ya girmama abin da Allah ya girmama, wanda ma'abota fahimta da hankali suka san haka.
To shine ma'anar fala tazlimu fihinna anfusakum, tunda watannan waɗannan zababbu ne a gurin Allah, to kar ku yi duk ringa yin laifuka a cikin su. Muhammad ibn Ishaq yake cewa da Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, abin da ake nufi la taj'alu haraman halalan wala halalan harama. Duk da a kowane wata ba daidai ba ne abin da yake haram ne ka ce halal ne, abin da yake kuma haram ne halal ne kuma ka ce haram ne. Amma a cikin watannin wannan watannin laifin ya fi tsanani. Shi ya ce abin da ake nufi da kada ku zalunci kanku shine kada ku zalunci kanku ta hanyar abin da yake haramun ku ce halali, abin da yake halali kuma ku ce haramun. Kama fa'ala ahlu shirki, kamar yadda ma'abota shirka suka faɗa haka. Muna gane shine ma'anar fala tadlimu fihinna anfusakum. Malam ya ce wa hada alqawlu ikhtiyar Ibn Jarir. Wannan magana ce zabin Ibn Jarir da Tabari, shi ma da wannan magana ta Muhammad ibn Ishaq ya fassara. Shi ka tada ma'anar tasa abin da yake nufi, tunda dai Allah ya zaɓi wannan watannin ya ce masu alfarma ne, to ku kiyaye su, kada ku zalunci kanku da yin laifi a cikin su. Mun gane wannan? Muhammad ibn Ishaq ya ce abin da ake nufi shine kada abin da ake haramun ne ku aikata shi a cikin wannan watannin, kada abin da yake kuma ku ce kuma halali, ko kuma abin da yake halali ku ce haramun ne, kada ku yi wannan. In kun yi wannan kun zalunci kanku. Domin kamar yadda za mu ci gaba, za mu ga kabilar Kinana asali ai ta yi wani abu wanda ta halatta haramun ta kuma haramta halal. Muna gane ha? Shi sa a can gaba sai ce fa innaman nasi'u alladhi kanu yasna'una min dhalika ziyadatun fil kufri. Shi sa a gaba Allah yake cewa wannan jinkiri da suke yi to ƙari ne a cikin kafirci. Misali ta'ala ce wa qatilul mushrikina kaffa, ku yaƙi mushrikai gaba ɗayanku. In an ce gaba kafa ɗin yana komawa kanku, ana nufin gaba ɗayanku ku haɗu ku yaƙi mushrikai. Muna gane? Idan kuma kafa ɗin yana komawa kansu ne, to ku yaƙi mushrikai gaba ɗayan suka, ku ƙyale kowa. Mun gane nan? Kama yuqatilunakum kafa, kamar yadda suke yaƙar ku gaba ɗayan su, ko kamar yadda suke yaƙar ku gaba ɗayan ku. Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna Allah ma'al muttaqin, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da waɗanda suke jin tsoron sa. To da wannan ake yin kima a gurin Allah, da tsoron Allah. Ba za ka taɓa yin kima a wani guri ba in ba da tsoron Allah ba. Shi sa Allah ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai ce inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Allah ce shine ya halicci mutu ya ku mutane, mu muka halicce ku maza da mata, muka sa ku yanki yanki da kabila kabila don ku fahimci juna. Amma in ana son a gane waye yafi kima a wajenmu shine inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi kowa daraja da kima a gurin Allah shine wanda yafi tsoron Allah. Wannan tsoron Allah da shi ake samun daraja a komai, da shi ake samun kima. Hatta yanayin da muke ciki, da za mu ji tsoron Allah mu yi imani na gaske, wallahi da Allah zai yaye mana. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Allah ce da mutanen gari za su yi imani su ji tsoron Allah, da mun buɗe musu albarkatun sama da ƙasa. Amma sai dai sun karyata, fa akhaznahum bima kanu yaksibun, sai muka damke su da abin da suke aikatawa, sai muka damke su. Shi yasa kullum muna cikin matsala sai dai te gaba, kullum muna cikin matsala mai gaba sai dai te gaba. Saboda me? Bu mu yadda muna laifi mu gyara ba. To shi kuma Allah gashi ya faɗa ce wa alamu, ku sani, anna Allah ma'al muttaqin, lalle Allah yana tare da masu tsoron Allah. Kuma hatta a ranar alkiyama ai ba abin da zai amfane ka sai tsoron Allah. Da haka duk wanda kuka yi alaka da shi in ba akan tsoron Allah ba ne akwai matsala. Al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Masoyin juna, duk wani dalili yasa ka so mutum, kila ka so shi saboda ajin ku ɗaya, kila ka so shi don kana samun kuɗi ta hanyarsa, kila ka so shi don wani dalili na daban, to duk wannan san ba zai amfani ba a ranar alkiyama Sai in ya kasance kun rayu ne akan tsoron Allah. Sai kun rayu akan tsoron Allah. Idan arziki kake nema, ka zama kana da tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Duk wanda ya tsoron Allah, sai Allah ya bashi mafita kuma ya azurta shi. Amma in baka yi wannan ba, to kuma ka ƙara dilmiye kanka a cikin matsala. Hatta azzaluman shugabanni da muke so mu kawar da su, wallahi da muna da tsoron Allah cikakke, muna da alaƙa mai kyau tsakaninmu da Ubangiji, muna roƙon Allah, wallahi komai sai ya canja. Amma sun saci dukiyar baitul mali, kai kuma ka saci ɗan uwanka, kaga duk barayi ne. Sun zalunci mutanen ƙasa, kai kuma ka zalunci matarka, ka zalunci 'ya'yanka, ka zalunci maƙotanka, ka zalunci abokan zamanka, kai ma azzalimi ne. Sai na Umar yake cewa innakum lan tantasiruna bi kathrati al-adad wal udad. Ku sani ba fa ana taimakon kuma ne kawai dan kuna da yawa ko dan kuna da yawan makami. A ana taimakon ku ne bi ta'atikum li rabbikum, saboda da'ar da kuke wa Ubangijinku. Ana taimakon mu ne bi ta'atina li rabbina, saboda da'ar mu ga Ubangijinmu. Yace fa idza tasawaina fil ma'siya, in muka yi daidai da mu da azzalimai wajen laifi, sai muka zama iri ɗaya, to fa nasru lil aqwa haythu la yujadu al atqa. Da haka taimakon, wato wanda zai yi nasara shine mai ƙarfi, tunda duka ai ba mai tsoron Allah, kaga kowa yana takama da ƙarfin sa ne, to ƙarfin su yafi naka. Shi yasa Allah wannan shugabannin na Najeriya, wallahi in dai kana son kai maganin zaluncin su, shine ka gyara tsakaninka da Allah, sannan kuma ka dage da addu'ar Allah ya karya su. Amma in ba wannan ba, ya zaka yi? Ba yadda zaka yi. Inda suke ma baka isa ka je ba, ba inda zaka je kusa da su. To da kawai ka gyara tsakaninka da Ubangiji, ka dage da addu'a, ka ci gaba da neman abinci, wata rana sai Allah ya canja. Amma sun yi laifi, kai laifi, kawai Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Azzalimi da azzalimi sun haɗu, wanda ya fi ƙarfi shi zai nasara. Allah ta'ala ya tsare mu. Sai Allah ta'ala ya ce
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah madauki sarki ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Kalmar annasi abin da take nufi shine at-ta'khir. Kalmar annasi abin da take nufi shine at-ta'khir. Shi sa wancan hadisin na Bukhari da Muslim, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahima. Duk wanda yake so a shimfiɗa masa arzikinsa, a yalwata masa shi, sannan kuma a jinkirta masa a rayuwarsa, to ya sadar da zumunci. Kaga wa yunsa, a jinkirta masa. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ati, ko ma nansakh min ayatin aw nansa'aha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Kaga nan ma jinkirtawa ake nufi. To me ake nufi da wannan jinkirtawa? Abinda malamai ke faɗa shine, so da yawa ɗansu ayoyi ba ka iya fahimtar su sai ka karanta ɗabi'un Larabawa. Idan ka karanta ɗabi'un Larabawa, la'alla wannan shine dalilin da yasa aka saukar da wannan ayar. Shi yasa sai ga cewa ka fahimta yadda ya kamata. Abin da yake faruwa cewa Laraba suna da wata ɗabi'a, amma dai an ce Kinana su suke da wannan ɗabi'ar. Allah ya sa watanni 12, ya ware guda huɗu masu alfarma, to su kuma sai su ringa wasa da abin. Wata rana sai su mai da alfarmar zuwa gaba kan Safar, kaga sun canja. Wata shekara in ta dawo kuma sai su dawo da alfarmar kan me? Kan Almuharram. Haka suke yi. Wata kabila ce suke yi daga uba zuwa ɗa, daga uba zuwa ɗa, har aka zo kan wanda ya yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Junada ibn Auf. To suke da wannan ɗabi'a. To sai Allah yake so ya kashe wannan ɗabi'a ta su, ya ce kuma ba daidai ba ce. To shine sai Allah maɗaukin sarki ya ce innaman nasi'u.
Kadai abin sani, wannan jinkirin da suke yau su mai da alfarmar kan Safar, gobe su dawo da ita, wata shekara su dawo da ita kan Almuharram. Sai Allah ya ce to kadai wannan jinkirin da suke yi ziyadatun fil kufr, ƙari ne akan kafirci, ƙari ne akan kafirci. Shi yasa za ga shi in kana da kafirci sai kai wani kafircin, to ƙari ne akan wannan. Me yasa munafikai sai Allah ya ce fi qulubihim maradun, sai ce fazadahumullahu marada. Yace wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana, fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, wa amma alladhina fi qulubihim maradun, sai ce me? Fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Kaga dattin munafinci da suke da shi, Allah ya kara musu wannan dattin akai. To shi ma wannan bayan kafircin su da suke da shi, to kuma shi wannan jinkirin da suke da wasannin da suke da watanni masu alfarma, to ƙari ne a cikin wato a cikin kafirci. Shi sa Allah ce yudallu bihi alladhina kafaru, da wannan jinkirin ne ake batar da waɗanda suka kafirta. A wata ƙira'ar ta Hamza da Kisa'i da kuma Hafsu shine yadillu bihi alladhina kafaru. Muna gane ha? Wannan ƙira'ar ta Hamza da Kisa'i da kuma Hafsu su suke karanta yudallu bihi alladhina kafaru, amma baqiyatul qurra suna karanta yadillu bihi alladhina kafaru. In ya zama yadillu bihi alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta suna bata da wannan jinkirin. In ya zama yudallu bihi alladhina kafaru, ana batar da waɗanda suka kafirta da wannan jinkirin. Man gane wannan ko? Saboda mai yuhillunahu aman wa yuharrimunahu ama. Wata shekarar sai su ce wannan watan Almuharram yana daga cikin masu alfarma, wannan shekarar kuma sai a'a, baya daga cikin masu alfarma. Kaga yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liwatu iddata ma harrama Allah, dan yayi daidai da me? Da adadin kwanaki watannin da Allah ya mayar da su masu alfarma. Da haka fa yuhillu ma harrama Allah, sai su halatta watan da Allah ya haramta. Haka suke. Sai Allah ya ce zuggina lahum su'u a'malihim, an ƙawata musu munanan ayyukansu. Sai a ƙawata musu. Iya daga cikin halakar da ɗan adam zai shiga, kaje kana aikin laifi kuma a ƙawata maka ringa gani daidai kake. In dai zama wannan, to akwai matsala. Isa za garin Lahadi wacce mu bi lacca ba, abin da muka lacca mu mai karatu ba kai, mun je mun yi lacca akan masu haƙiƙa. Wannan masu haƙiƙar aƙida ce ta cewa kowa Allah ne. Fahimtar su shine Allah ruhi ne, sauran mutane su ne gangar jiki. Wasu kuma kawai suna ganin Allah kowa ma kawai Allah ne. To za ga yaran a media, wasu wani dan anti da waye suna faɗa a cikin media, kuma har sun kalubalanci ƴan uwansu ƴan ɗariƙa, sun ce su zo mu yi muƙabala in dai suna ganin wannan abun ba shine asalin ɗariƙoƙinsu ba. To shine a wannan lecture sai muka zo muka fito da irin wannan aƙidar a cikin Jawahirul Ma'ani da Jawahirul Rasa'il, domin a ciki sun danganta wata magana zuwa ga shugaban ɗariƙar Tijjaniya cewa wai ko da za ga wani ne wani sujjada ko yana roƙon wani ko yana yin wani abu na shirka, to ba shirka yake ba, ainihi dai Allah yake bautatawa. Yanzu mutumin da ya je ya samu gunki yana kiransa yana bautata mai kamar yadda ake bautata Allah, to ba Allah yake ba, gunki yake bauta ba, Allah yake bautatawa. Shi yasa za ga Imamul Ghazali a cikin littafin sa na Al-Iqtisadu fil I'tiqad, Al-Iqtisadu fil I'tiqad, sai nuna wannan masu ya caccaki masu wannan har yake danganta su da kafirci. Yadda dai shi ma Imamul Ghazalin bai tsira ba a gurin Abubakar At-Tartushi, shi ma ya dogon bayani a cikin littafin Al-Bida'u wal Muhdathat cewa shi ma fa yana da wannan kafirci saboda shi yayi zamani tare da shi. To mu abin da muke cewa, abin da ke cikin littattafansu, shin wannan aqidar ɗan ɗariƙa ce ko ba aqidar ɗan ɗariƙa ba ce? Su dai su ɗan anti sun ce aqidar haka abin yake.
To sai ne musu wani ƙalubale guda ɗaya. Na ce lokacin da Boko Haram suka fito, sai suke cewa su sunansu Jama'atu Ahli Sunnati Lidda'wati wal Jihad. Kaga sun danganta kansu da Ahli Sunna. A wannan lokacin zaga Idris Abdulaziz na Bauchi yayi muƙabala da su. Zaga Professor Isa Ali Pantami yayi muƙabala da su don su nuna cewa ba a sunna suke ba. Haka Sheikh Ja'far Mahmud Adam yayi da su, ya kuma yi wa'azi mai zafi a kansu. To su ma dan Allah su fito su yi muƙabala da waɗannan yaran dan mu gane Tijjaniya da Ƙadiriya daban, kuma alaƙa ta wahadatul wujudi daban. Amma ba yadda za a yi ga a cikin littafan ko jiya na sai littafan su ya kai 12, saboda mu karanta mu ga me yake ciki. In za mu ce sun faɗa, sai mu ɗauko littafi mu ce ku duba littafi kaza, shafi na kaza, kun ce kaza a ciki. Tunda ba zai yi ba a bari ana yaɗa wannan mummunar ɗabi'ar a ce kowa Allah ne. Ka ga mace, na ga wani bidiyo na wata yarinya iya nan a wayata, wai ta duk abin da aka tambaye ta saboda in za ta bayar. Ma'ana tana nufin ko kanta aka nema aka danganta da Inyas za ta bayar. To su gaya mana wannan addinin Inyas ne ko ba addinin sa ba ne? Kaga mutum ya sha giya, ya nemi mace, ya ji laifin da zai kuma ba zunubi tunda ba laifi tunda yana tare da shehunansu. To amma yanzu ai tonan sililin da ake musu sai suka canza salo. Yan salon da suke ɗauka shine sai zai samu wani alƙali wanda suna da alaƙa da shi, sai zai su kai mutum ƙara in yi bayani a kansu. Sun kai malaman yanzu guda wajen huɗu. Na ɗaya ba su yi nasara ba, na biyu ba su yi nasara ba, sun kai na uku satin da ya wuce aka yi kes ɗin Abuja. Ni na kira lauyoyin na haɗa su da shi wanda aka yi ƙaran, aka je aka yi magana kes ɗin. To yau ɗin ma sun kai wani. Ma'ana wai abin da suke nufi da haka za su zo su rufe mana baki. Da wannan suke da an za su rufe baki. Ai in kuna so ku rufe mana baki kai, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo hujja. Amma kun kasa karewa. Ga abu nan Allah ku kun kasa karewa, kun ce za ku je kotu, kuma kotun ma saboda tsoro sai kun kai wanda kuke ganin naku ne. A je kotun da kowa bai da interest mana, kowa bai da wanda yake jin cewa nasa ne, sai a fito da littafai a karanta, a nan za a gane aƙidar ku ce ko ba aƙidar ku bace. Kuma wannan cewa wai dan za a kai mutum kurkuku, to menene kaddara ma an kai kurkuku? Wannan shine abin da aka ce manzon Allah barazana da shi: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suna ma makirci dan su tsare ka, ko su kore ka da gari, ko su kashe ka. Suna makirci, Allah yana warware makircin. Allah shine mafi alkhairin masu warware makirci. Ibn Taymiyyah ya ce ita rayuwar nan mu ba mu da asara a ciki. Idan sun kai mu prison, sai mu je mu munajati da Allah, mu karantar da ɗan uwan da suke cikin prison. Wannan in sun ɗaure mu kenan. In sun kore mu daga gari, sai mu je wani garin da ba a can muke da'awa ba da, sai mu buɗe da'awa a can. Idan kuma kashe mu suka yi, to kaga daga nan kuma mun yi shahada. Me ya asara wanda ya shahada? Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Me asara a ciki? Babu. Amma dai zancen ku ce aqida ta wahdatul wujud, aqidar kowa Allah ne, aqidar kowa ya je yayi laifin da ya ga dama, ko suwaye suke da wannan aqidar, za mu karanta littafi kuma za mu yi bayani. Kun daɗe ba ku je ma gurin yan sanda ko kotu ba, kun daɗe ba ku je ba, goma ku kai wasu, kuma duk ga mu nan ku kai mu. Allah shi da mu. Allah ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufri yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'ama liwatu 'iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum su'u a'malihim. Mana an ƙawata musu wato Munin aikin nasu, ayyukan nasu aka ƙawata musu, suke ganin daidai ne. Aksarin mutanen da suke bata, kaga ba sa son gaskiya, wallahi suna bata ne don mummunan abin da suke yi na aiki, suna ganin kamar daidai ne, suna ganin daidai ne. Yanzu kawai ka ɗauki shugabannin Najeriya, duk wanda suke shugabanci a mataki na federal government ko na state government ko na local government. Wannan fa halin da muke ciki ba wani abu ne ya ja mana wannan halin da muke ciki ba, wallahi sai sace-sacen da ake yi tun a baya. Ana yin sata da dubu, wani ya saci 500,000, 300,000, ana ganin ɓarawo ne. Aka da ana yi da miliyan, aka da ana yi da biliyan, aka da ana yi da triliyan. A duba a kalli yadda Abuja take, ko Rijiyar Zaki yanzu a ce ma ga wani guri gidaje ne guda 750, wani ya je ya yi kwana da wasu abubuwa, ya je ya mallaki wannan. Ai ka san wannan ba ƙaramin kuɗi ba ne, balle a ce Abuja wanda gidajen na 750 ba wanda yake ƙasa da miliyan 500. Da haka aka mai da wannan ƙasar haka, aka tsiyata ta, aka lalata ta. Kuma duk da wannan kuma su 'yan siyasa su suka sace, saboda 'yan siyasar Najeriya 70 to 80% ɗinsu ɓarayi ne. Su sayo da kansu gidan gwamnati, su sayo da kansu filin gwamnati, su sayo da kansu motar gwamnati, sannan kuma har yanzu bai ishe su ba, sai sun zo sun sa waɗannan talakawan a cikin bala'i saboda tsabagen rashin tausayi. Kuma ni ba abin da yake bani mamaki, sai ga wani da sunan malanta wai sai zo ya ringa kare wannan abubuwan da suke yi da sunan malanta. Kaga wannan ba daidai ba ne. Abinda Allah yake so da malami shine yi bayani. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Za ku yi mutane bayani komai dalla dalla, ba za ku ɓoye ba. Jiya na faɗi wata magana, na ce shi mutane abin da ya kamata su gane, shi fa Allah nagartarka ba za ta hana ya ɗauke kai ka lahira ba. Domin ga annabawa nan duk suna cikin kushewa. Wanda ya fi kowa kima da daraja, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana duniya Allah yake ce mai sai ya mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Haka Allah ya ringa gaya masa. Shi sa wanda ya ce law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan mukhallada. Da a ce akwai wanda zai dawoma a wannan duniyar, to da manzon Allah ne. Amma tun da ka san Allah ya fi son manzon Allah sallallahu alaihi kuma ya karɓi rayuwarsa, to definitely ka san kai ma sai ka tafi. Sannan fajirkincinka da rashin mutuncinka da rashin komawarka zuwa ga Allah, wannan ko ba zai hana ka tafi, dan duk fajircin mutum bai kai Fir'auna ba. Fir'auna ba ta in kuna da wani Ubangiji da ya halice ku, ni ne sama da shi, ana rabbukum al'ala. Yace in kuna da wani abun bauta, ni ban san shi ba, ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani abun bauta ba in ba ni ba. Ya kalla annan Musa ya ce alam nurabbika fina walida, ba mu muka rene ka ba kana yaro. Walabista fina min umrika sinin, ka zauna a cikin waɗansu shekarunka a gurin mu, muna ciyar da kai, muna shayar da kai. Amma daga baya wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Kai ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin. Wa annan Musa ne wulakantacce, har da ce mai wala yakadu yubin, wanda baya iya bayani. Duk wannan magana fa da ya faɗa, ka san dai duk wanda Allah ya ce mai yayi girman kai, ai ka san yayi girman kai. Allah ya ce da Fir'auna inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Allah ya ce Fir'auna yayi dagawa, yayi girman kai a bayan ƙasa. Wani gurin ya ce innahu kana aliyan minal musrifin. Duk wani mai barna, in kana so ga wanda yake sama da shi, kalli Fir'auna. Amma wannan fajircin na Fir'auna bai hana Allah ya danke shi a cikin ruwan da ya yi alfahari da shi, anan aka dilmiyar da shi. Annan Musa zai gudu, Fir'auna ya ji labari ya biyo shi. Malaman tafsiri suka ce da ya zo bakin ruwan, ga Fir'auna ya biyo bayansa, ga kuma ruwa a gabansa. Mutanen annan Musa suka ce inna lamudrakuna, lalle za a riske mu. Amma annan Musa saboda yana da yaƙini, ya san Allah zai taimake shi, ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Ce ba haka ba ne, Ubangijinmu yana tare da mu, zai hayar da mu. Da haka malaman tafsiri suka ce mutum na ƙarshe daga cikin mutanen annabi Musa ya gama fita daga ruwa, Shi kuma na farkon su bai wuce tsakiya ba, amma na ƙarshen ya gama shigowa. Da Allah ya ce ka daki wannan ruwan, ya daskare, annabi mutanen Annabi Musa suka wuce. Mutanen Fir'auna suna gama haɗuwa a cikin ruwan nan, sai Allah ya ce ruwan nan ya dawo. Fir'auna ya zo zai kalmar shahada, aka sa mala'ika Jibril ya ɗebi yumɓu ya zuwa mai a baki, ya kasa faɗa. Amma Allah ya hakaito mana abin da ke cikin zuciyarsa. Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila. Fir'auna ya ce wa ana, ni ɗin nan Fir'auna, minal muslimin. Kaga ya ga wahala kenan. Yace shi ma na daga cikin musulmi. Allah ya ce al'ana, haba Fir'auna, sai yanzu, wa kad asaita, bayan ka riga ka yi sabo, wa kunta minal mufsidin, ka kasance daga cikin masu barna. Allah sai dai kai Fir'auna lahira, duk girman kan Fir'auna. Da haka dan ka samu matsayinka dai ba zai wuce na Fir'auna ba ka ce mulki gare ka, ko na Karuna ka ce kuɗi gare ka, ko na Hamana ka ce kai kana da relevance a gwamnati. To waɗannan gaba ɗaya sai da Allah ya halakar da su, kuma ya ce ba su gagare shi ba. Wa Karuna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi. Allah ya ce wa ma kanu sabiqin. Da ɗai ba su gagare mu ba, ba su gudu ba, duka sai da muka kai su lahira. Da Allah ma ce fa kullan akhazna bi dhanbi, duk cikin su kuwa sai da muka danke shi da laifinsa. Minhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhazathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man agraqna. Allah ya ce waɗansu iska muka aika musu muka halakar da su, wasu tsawa ce ta kama su, wasu rubta kuɗin da gidan muka yi fakasafna bihi wa bidarihi al-ard, wasu kuma muka dilmiyar da su a ruwa irin su Fir'auna. Allah ce ma kana Allahu liyadhlimuhum, da dai Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Na haka duk abin da wani shugaba zai yi na zalunci ya je yi, ran da kwanan sa ya kare dai sai ya mutu, sai ya mutu. Kuma duk malamin da yake ɗaura gindi akan zalunci, a zo ana magana tax reform bill, ka zo kana neman kwaskwarima. Kawai na ji wani malami yana faɗa wata magana, wai ai dai muna da matsalar bandit. To da matsalar bandit da matsalar tax reform bill, wacce ce tafi matsala? Ya kamata mu maganin waccan matsalar mu ƙyale wannan. Nace to bari ga ma wani abu. Na farko dai, ita matsala in ta faru, wacce zaka iya kawarwa ita zaka kawar. Na biyu, muna da matsalar insecurity na bandit, muna da matsalar tax reform bill. Me laifi in mun kauda tax reform bill a mataki na farko, sannan sai mu zo kan wannan ita ma mu kauda ita in za mu iya? Ko ana ba mutum kuɗaɗen da ba lalle ba ne su ɗauke ka a rayuwa, kawai ka zo ka ringa misleading mutane, kana faɗa wasu maganganu dan wanda suka ba kuɗi su ji daɗi. Kuma matsalar irin waɗannan da za ka yi magana da su, su ce ma ai kai ma kana da mu'amala da 'yan siyasa. To ni ka je ka tambayi wani ɗan siyasa ne taban kuɗi ya sa ni aiki. Duka na ƙalubalance su, waye ya isa? Ba wanda ya isa ban kuɗi kama ya ce wai zai sa ni wani aiki. Babu, babu. Wanda ma kake tunanin cewa ni ina alaƙa da su, inda zan ce ma ni ban taɓa samun kaza a gurin su ba, ta za ka yi ƙarya na ma. Kuma su sun san ban taɓa ba. Wallahi ban taɓa ba. Ba mutumin da zan roƙa, ba mutum, ni ban da problem ɗin da zan je sai na gaya wani. Ɗan adam ne matsalarsa guda huɗu ce, kuma shine Allah ya ce zai baka aljanna: inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadma'u fiha wala tadha. Shine yunwa. Na biyu mai tsaraici, Allah ta ju'a fiha wala ta'ra, yunwa a ishirwa ko gurin zama kan rana ta dake ka. To duka wannan ba matsala ta ba ne. Wannan ba ɗaya da yake cikin matsala ta a rayuwata, babu shi. To da ka gani ko ba zan je na kaskanta a gaban ka. To ai kai tsarara ma kana malami dan siyasa wai baka kuɗi wai ce je kai mun kaza. Waye kamata ya zama yaron wani? Amma sai ga mutane sun fito suna faɗa, kuma in kai magana su ce kaza da kaza. Allah shirye da mu. Zugina lahum su'u amalihim, an ƙawata musu munanan ayyukan su sai suke ganin daidai ne. Wallahu la yahdi al kafirin, Allah Tabaraka wa ta'ala baya shiryar da mutanen da suke kafare ne su. Da haka duk mutumin da ya zama kafirci shine aikin sa, to Allah madaukakin sarki wato baya tare da shi. Shi yasa malam ya ce hada mimma dhamma Allah ta'ala bihi al-mushrikina, wannan yana daga cikin abin da Allah ya zargi mushrikai da shi.
Min tasarrufihim fi shar'illahi bi ara'ihim al-fasida, saboda yadda suke a cikin shari'ar Allah da ra'ayinsu. Ba a aiki da shari'a da ra'ayi. A'a, shi addini qala Allah, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa fit tamwihi. Allah ya ce, annabi ya ce, sannan sahabbai sun ce. Wa taghyirihim ahkamallahi bi ahwa'ihim al-barida, kaga suna amfani da san zuciya wajen canja hukuncin Allah. Shi yadda hukuncin Allah yake haka yake. Wa tahlilihim ma harrama Allah wa tahrimihim ma ahalla Allah, kaga suna haramta abin da Allah ya halatta ko halatta abin da Allah ya haramta. Fa innahum kana fihim min al-quwwati al-ghadabiyya wash-shahama wal-hamiyya mastata'u bihi muddat al-ashhur thalathati fi at-tahrim al-mani lahum min qada'i awtarihim min qitali a'daihim. Wannan haramtawa da aka yi wani abu ne da ke tsakaninsu na gaba da kiyayya, kuma shari'a sai ta zo ta hana su ramawa a wannan. Shi yasa suke ƙoƙarin su jinkirta wannan, su dawo da wannan, su haramta wannan, su halatta wannan. Da haka addini ba a yin sa da haka, addini ana yin sa ne da hujja da dalili. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, da wannan ake yin addini. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.